Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Adnan Nahabu, wanda ke riƙe da kwamishina na harkar masana'antu da kasuwanci ta jihar Katsina.
Ranka da za mu so mu ji a gashi dai yanzu a shekara ta 2023 ta ƙare, an shigo sabon shekara ta 2024. Masu sauraro da masu kallo su ji abubuwan da aka yi da suka wakana a waccan shekarai a ƙarƙashin wannan ma'aikata taka da kuma tsare-tsaren da aka yi ana ganin cewa an samu ci gaba ko ingantuwa ayyuka a cikin wannan shekara ta 2024.
To, alhamdulillahi, lokacin da muka shigo, farko dai ya kamata mai sauraro ya sani cewa idan sabuwar gwamnati ta zo, takan zo ne ta ida kasafin kuɗi na waccan gwamnatin ta baya. Duk abin da za ta yi baya cikin kasafin kuɗinta. Saboda haka kawai ita gwamnati ce wadda za a dai ida abubuwa ne wanda aka fara, misali, tunda ba tsarinmu ba ne, wata gwamnati ta tafi aka zo aka iyar. To, alhamdulillah, lokacin da muka zo, abu na farko da muka fara yi shine na tara ma'aikata na nan ma'aikatar gaba ɗayansu, na nemi bayanai. Kowane darakta ya mun bayani akan yadda ofis ɗin shi yake da yadda ayyukansu suke. Sannan shugaban ma'aikata na wurin a lokacin, wato permanent secretary, shi kuma ya mun bayani overall na yadda ayyukan wannan ma'aikata yake da sauransu. Bayan wannan, mako na kewayewa muka fita muka bi dukkan kamfanoni na jiha mallakin jihar Katsina. Muka zagaya, muka gansu da idan mu, muka ga irin halin da suke ciki, don mu ga me ya kamata gwamnati ta yi. Bayan mun gama wannan zagaye, alhamdulillahi, mun fahimci matsaloli da nasarori da ƙalubale na ci gaban masana'antu. So a gaskiya abin da muka yi na ƙarashin wannan shekara shine mu zauna mai nazari akan matsalolin, mu ba wa gwamnati shawara akan me ya kamata a yi wajen kawo gyara a waɗannan masana'antu. Kuma alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, mai girma gwamna mutum ne wanda kusan wannan ma'aikatar ma'aikata ce inda a nan ya yi rayuwarsa. Ya yi DG na SMEDAN, ya san yadda harkoki suke tafiya na musamman taimaka ma masu ƙananan masana'antu, na yadda za a farfado da kasuwanci da sauransu. Saboda haka gaskiya mun amfana da experience ɗin mai girma gwamna matuƙa wajen ƙoƙarin mu ga cewa mun tattaro bayanai wanda za su taimaka mana. Ka tambaye ni kuma abin da za mu yi wanda muka sa ran za mu yi. To, alhamdulillah, bayan mun gama wancan, yanzu haka maganan da nake maka, mun gayyaci masu masana'antu, mun zanna da su ba ɗaya ba biyu ba, ɗaiɗaikunsu da ƙungiyoyinsu. Mun zanna mun tattara duka abubuwan da muke ganin su ne suke kawo tarnaƙi na ci gaban kasuwanci. A wannan shekarar muna da tsare-tsare kamar haka. A sanin kowa ne, mai girma gwamna ya yi wata hukuma wadda ake ce ma Katsina State Enterprises Development Agency, KASEDA. Ita wannan hukuma wato kwatankwacin SMEDAN ce ta gwamnatin tarayya. Hukuma ce wadda za ta rinka ɗauko masu ƙananan masana'antu, yadda za a gyara musu kasuwancinsu, a ba su jari, su bunƙasa abubuwan da suke yi, yadda za su samu abin yi, jiha ta samu kuɗaɗen shiga, kuma mutane su samu aikin yi. So wannan ba ƙaramin tunani ne ba mai girma gwamna ya yi na satin wannan agency din, kuma ya sa ta directly ƙarƙashin ofishinsa. Duk wani abu da aka zo zai rinka samun bayani na kai tsaye na yadda ake gudanar da ita, na matsalolinta da yadda za a yi maganinsu. Abu na biyu, kamar yadda na faɗa muku, mun zanna da su masu yin masana'antu na nan jihar Katsina. A yanzu dai a taƙaice ma abin da nake gaya muku, a cikin shekarar nan mun nemi alfarmar mai girma gwamna, za mu zauna da manufacturers, masu sarrafa abubuwa na jihar Katsina, da duka 'yan kasuwa ma gabaki ɗayansu za su zauna da mai girma gwamna. Za mu yi abin da ake ce ma interface da turanci.
Ya ji daga bakinsu matsalolinsu da kuma experience da Allah ya bashi, a haɗu mu gaya za a yi a gyara harkar kasuwanci, a zamanantar da ita, don yanzu ana kasuwanci ne na zamani. In ka ce ka tsaya akan yadda ake tafiya da, to baya da za a yi ka samu ci gaban da ya kamata ka samu. So gaskiya wannan shekara akwai yunkuri sosai daga gwamnatin jihar Katsina na yadda za a zamanantar da kasuwanci, na farko kenan. Na biyu, na yadda za a ƙara bunƙasa kudaden shiga na jiha through wannan ma'aikatar da sauran ma'aikatu na gwamnatin jiha.
To kai, kama akwai wasu 'yan jihar Katsina kuma ba wai ba su san ci gaban jihar Katsina ba ne, amma dai mafi yawanci da ga hudodin da suke na kasuwanci sun fi shi wasu jihohi ko ma ƙasashe daban da ba su cika shigowa cikin jihar da suka fito ba su kawo wani abu wanda zai zama cewa al'umma sun dogara da shi na wannan jiha. Ko kun yi tunanin ku kirawo irin su domin a bunƙasa kasuwanci a ita wannan jiha ta Katsina?
Eh, wannan tambayar taka na ji daɗin ta ƙwarai da gaske, amma ina so mu sani cewa shi jawo ɗan kasuwa, wato ba igiya kake zuwa ka zargo shi ka jawo shi ba. Ko da mun kira su mun zauna da su, in har gwamnatin jiha ba ta shimfiɗa wasu abubuwa wanda za su sa in sun zo kasuwancin nasu zai bunƙasa ba, ba yadda za a yi su ko sun zo za su tafi. So abin da yanzu gwamnati take yi shine tana so ta creating enabling environment yanda duk ɗan kasuwan da ya shigo nan zai yi tunanin cewa ba zai taɓa fita daga jihar Katsina ba, saboda a farko dai kaga muna da matsala ta tsaro a jihar Katsina. To yanzu ƙoƙarin da mai girma gwamna ya yi akan gyara matsalar tsaro ta jihar Katsina ai ba ƙaramin aiki ba ne, wato na gyara kasuwancin jihar Katsina. Ba ka iya kasuwanci in babu tsaro, ba ma wani abin da zai yi in ba tsaro. To yanzu wannan Community Watch Corps da mai girma gwamna ya yi, ina tabbatar maka cewa matsalolin da ake samu na tsaro yanzu sun ragu. To shi ko ɗan kasuwa dama ya fi so ya zo wurin da zai samu conducive atmosphere da zai gudanar da kasuwancin shi, na farko kenan. Abu na biyu, yanzu haka gwamnatin jihar Katsina ta hanyar mai girma gwamna da tsinkayarsa da hangen nesansa ya sa an yi wani abu wanda ake ce ma industrial park. Gwamnatin jiha tana da niyya za ta yi wani wuri wanda duk mai son ya yi masana'anta, za a kai wuta wurin, za a kai ruwa, za a kai duk abin da masana'anta take bukata. Sai dai kawai zo a bashi filoti ya je ya yi abin da zai yi domin ya bunƙasa kasuwancin shi. So by the time da duka aka gama wannan abubuwan, ina tabbatar maka yawancin manufacturers namu da suke nan arewa maso yamma za su dawo Katsina insha Allah.
Akwai wasu wurare na kasuwanci, kamar yadda kai magana wadatattun wurare inda za a kafa kasuwanci a cikin jihar Katsina. Idan muka kalli nan cikin birnin Katsina, muna da Katsina City Mall da kuma Dubai Market, wanda wuraren nan an tanaje su ne domin yin wasu kasuwanci. Kawo yanzu ba a komi a cikin wa'annan wurare. Ko zuwan ku kun yi tunanin yadda za ku yi da wa'annan wurare?
To alhamdulillah, wannan tambayar taka tana da muhimmanci, kuma yana da kyau mutanen 'yan jihar Katsina su san makomar waɗannan wurare da ka tambaya. Duk da yake dai akwai wani bangare da mai girma gwamna ya yi na market development, wanda har an yi mai ba da shawara na musamman ga mai girma gwamna akan harkar kasuwa da sauran kasuwanni na jiha. To amma da yake da harkar market development da commerce dan juma ne da dan jimmai, kuma muna serving a committees daban-daban tare muna aiki da su. Na sani cewa yanzu haka ita kamar Dubai Market an yi magana da wasu 'yan kasuwa da za su zuba jari, za ta koma ma kamar kasuwa ce ta duniya. Ana ta working a yadda za a, amma ina so in mun gama interview ku ƙoƙari ku je ku yi magana da SA Market Development, zai ba ku cikakken bayani na tsarin da yadda za a yi. Kamar Katsina City Mall da kake magana, ita ma ina da masaniya cewa akwai wasu wanda an ma riga an ba wasu 'yan kasuwa wanda suke gudanar da wannan kasuwar tamu ta Central Market ta Katsina. Kila dai ba a gama perfecting arrangement din da agreement din bane, kila ba a abin nan ba, amma shi ma dai still ina da farin naka ku yi ƙoƙari ku yi magana da shi SA Market Development, amma ina tabbatar maka za a yi utilizing ɗinsu yadda ya kamata insha Allah.
To, ake daɗe ka yi magana na magana yadda za a kawo kamfanoni a cikin jihar nan domin bunƙasa kasuwanci.
Sai dai a wani ɓangaren kuma, mafi yawancin kamfanoni suna kokawa da yanda ake ansa haraji hannunsu. Wasu dole suke rufe kamfanin, wasu kuma za su tashi su bari ƙasai saboda harajin da yi yawa. Da kuka fara wannan tunanin, ko kun fara tunanin yadda za a yi da wannan haraji, saboda yadda su waɗannan kamfanoni idan sun zo za su samu zama da kafafuwansu?
To, gaskiya wannan tambaya tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, because shi in aka ce maka wannan mutumin producer ne, to shi fa yana so in yi producing, to ya kasance ya ci riba, ba ya faɗi ba ne. To kuma haraji yana ɗaya daga cikin abin da idan gwamnati ta tsawwala zai iya sa kaya su tashi. To hangen nesa na mai girma gwamna, kamar yadda na gaya maka, saboda shi wannan ɓangaren shi ne, mu kawai mun zo mu taya ne, dan wasu abubuwan mawala shi ke nuna mana hanya, ce ai ga yadda za a yi, saboda harkar shi ce, hanyar shi ce, ya santa sosai. An yi magana, inda ka saurara kwanakin baya ma za ka ji ya yi announcing cewa an yi waiving tax na abin masu abin harkar intanet ne ko menene. Ya yi magana akan wannan. So gwamnatin jiha za ta yi waiving taxes, kuma za ta rage tax, ya kasance kamfanonin za su iya biya kuma su yi producing su ci riba. A in baka yi haka ba, to ai yana ɗaya daga cikin, look, kamar yadda na gaya maka da cewa dole a samu tsaro, ai ɗaya ne daga ciki. Amma akwai abubuwa da yawa wanda in baka haɗa su ba, ba yadda za a yi production ya ci gaba. Kamar da ka yi magana, kamar maganan haraji, in ka sa haraji da yawa za ka kori mutane ne ai. Sannan maganar kasuwa ita kanta, in mutum ya yi producing shi, ina zai je ya sayar? Kaga ita ma in akwai ta, kaga enabling environment ne. Maganar raw materials, abubuwan da za ka yi amfani da su ka sarrafa, in babu su a wurin, kaga shi ma zai kawo matsala. So duka wannan gwamnati ta duba su, kuma ina baka tabbacin cewa kamar yadda na gaya maka, in Allah ya yarda, nan ba da dadewa ba za ka ga kamfanonin da za su yi springing a Katsina, saboda enabling environment da gwamnati za ta bayar, insha Allah.
Ta wane irin hanyoyi za a bunƙasa rayuwar matasa, musamman ta fuskar kasuwanci, harkokin kasuwanci? Wani mataki kuke ɗauka wajen ganin kun tabbatar da cewa an zakulo matasa hazikai waɗanda za su iya taimaka wajen ci gaban jihar Katsina domin ba su rance ko bashi na bunƙasa sana'o'i?
Na to kaga, kamar yadda na maka magana, ina so in maida mu baya maganan KASEDA ɗin nan. Dama cikin abubuwan da KASEDA za ta yi shine ta rinka jawo masu ƙananan kasuwanci, tana ba su tallafi don su zama manya. Amfanin KASEDA kenan. To kuma abin da dama aka lura da shi yanzu, ai daga matasa sai mata, su ne suka fi buƙatar tallafi. Saboda shi matashi, abin da yasa ake so a tallafa mai ya zama yana da abin yi. Idan baka bashi abin yi wanda yake na legitimate ba, to dole ya nemi illegitimate one. Wato in baka bashi abin yi na doka ba, to zai samu kanshi wanda ma doka bata yarda da shi ba. Saboda haka ko mai girma gwamna ya san da haka, shi yasa aka yi tsari. Yanzu akwai shiri na noman rani wanda an ma kaddamar da shi a Funtuwa sati 2 da suka wuce. Wannan shirin wato shiri ne wanda ake so kowace karamar hukuma matasanta su shiga cikin harkar noman rani, because farko dai ya kamata mu sani cewa in baka da abinci, to duk inda kake, duk wani daɗi da kake ji da gagge ne, kuma ba daɗi ba ne. Sannan baka da independence. To ana so ya kasance wannan harkar noman ranin ta kawo bunƙasar abinci, ta kawo abin yi ga matasa. Akwai shiri na entrepreneurship development, kamar yadda na gaya muku, wanda ka sai da ɗin nan, wanda za a rinka ɗaukan yara daga ƙananan hukumomi a koya masa sana'a. Idan sun gama, a ba su sana'ar, kayan yin sana'ar, a kama musu inda za su yi sana'ar. Dan da baya ana yi a ce ai an horar da yara, amma ƙarshe an zo dai ba su yin sana'ar. To ai baka horar da yaro. Farko ma tukun ya kamata in zaka horar da mutum, ka horar da shi akan abin da yake da ra'ayi, ba ra'ayinka ba. Yana da kyau wajen selecting yaran nan a riga wani irin term of trade suke da ra'ayin yi, to sai encouraging ɗinsu. Yanzu misali, ni ina so in yi kafinta, amma sai gwamnati bani form ta ce in cike na yin makaniki. Zan je in yi saboda bani da abin yi, amma da aka bani kayan da kayan kawai sai da su zan yi. Amma idan damar ra'ayina ne in zama kaza, aka bani wannan taimako na aka kawai ci gaba zan yi. So ina gaya muku, tun daga wajen selection gwamnatin nan za ta tantance Me ya kamata a ɗora kowa a kan shi, akan based on ra'ayin shi, abin da zai iya yi. So ina tabbatar muku cewa akwai gaskiya package mai kyau akan yadda za a improve rayuwar matasa, insha Allah.
To, ranka da baya ita wannan ma'aikata ba ta samun kulawa a jihar nan kamar yadda ya kamata. Shi yasa wasu abubuwan suka koma, suka samu koma baya. Ma'aikata ce da kusan kamar za ta iya zama zuciyar jihar Katsina, amma saboda rashin kyakkyawan kulawa sai ta zama kamar koma baya haka. Yanzu gashi ka zo a matsayinka na kwamishina ita wannan ma'aikata, wani tabbaci za ka ba al'ummar jihar Katsina?
To, farko dai bari in tuna mana wani abu. Lokacin da mai girma gwamna ya ba mu kwamishinoni, kafin ya raba mana portfolio ministries, a ce kai je ka wuri kaza, wani lokaci muna zaune da shi yana mana murna, yana cewa to ga an ba mu kwamishinoni. Sai jokingly sai ke gaya mana, ya ce to amma fa mu sani, duk wanda ya dora a kwamishina ba ya dora shi bane akan wai har a gama shekara nan yana nan wurin. Irin adadin kokarinka shi zai nuna ina ya kake ko kuma ya kamata ka yi. Sannan ya ce kuma ku sani, ni dukkan ministry ina babu ministry din banza. Kuma haka ne. Ya ce sai dai in wanda aka sa wurin shine banza, to sai banzatar da wurin. Ya ba da misali da kanshi, ya ce lokacin da aka yi SMEDAN, ya ce budget ɗin ta duka duka bai fi miliyan ko nawa ba. Ya ce amma kafin in bar wurin sai da ta kai ga da zan bari ruguguwa ake wa za a ba DG na SMEDAN saboda ya gyara wurin. Ya ce saboda haka shugaba idan ya zo wuri shi ke gyara wuri, shi ke kashe wuri. Kuma wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka abin da nake so ku gane, wannan ministry din kamar yadda ka faɗa, ai ba wai kama bane, ita ce uwa makarbiya ga kowace ministry. Saboda ai magana shi aka yi ta kasuwanci. Ai duk wani abu da ake, in kasuwanci bai tafi ba, wani abu ma zai tafi ba.